Thunder Blowers Online TV.
Top Age on the
Thunder Blow.
So yanzu da shari'ar da Marafa zai shiga da wadda su gwamna na shiga da ta PDP duk ba ta da tasiri.
Zamfara. Kuma ni duk banga abin ganta ba ga sauransu. Banga wata matsala ga Matawalle ba, kawai ya shigar takalmi ne ya wuce.
Ga wayan ga shari'un. To mu je da biyu.
Ya shigar takalmi ne kawai ya wuce ga wannan abun ga.
To ya kake ganin ra'ayoyi da ke yawo cewa okay, to is yes, now
Ka ki bari na in kai inda naka so in kai. Ka gane ko? Shi matsalolin da ka faruwa, mun sani mai girma Matawalle yana cikin yanayi na matsaloli na siyasa, crisis na siyasa da aka faru da su. So amma ka sani, magana ta gaskiya, Matawalle shugaba ne, ko kaki ko kaso jihar Zamfara, duk inda shugaba ka kaiwa nagartacce wanda ya possessing qualities wanda za a dubawa, ka fahimta, Matawalle shi ne. Ai mun zo nan mun sha haɗi, mu ka san haɗi muka inda gaskiya mun ka hango ina ya kamata a bi, za mu zo mu faɗi gaskiya. To amma mu mun je mun leƙe ke yanzu mun ƙara koma mun diba muka, Allah ji ƙare malamai yan doto ya ce mun duba da madubin dubaru mun ƙara leƙe kewa, mun hango hanyar nan mai bullewa ce.
mai ayya madubin nan ko yana hanguwa da kyau don ko shi da ya sha unwani da shi ya sha bashi ruwan.
Mun gano hanyar nan, mu dai madubin mu da muka zuwa mun gano hanyar nan mai bullewa ce.
To now
Ka gane? Saboda yanzu bari in faɗa maka wasu. Ya ci PDP, turar da ya ci PDP an ka zo crisis ne ka tafiya. Gwamnatin ga yadda an ka isko ta, ga sha'anin abubuwan da ake na mulki, amma ka diba ka gani har yanzu Matawalle babu wani kasawa da ya yi ko wasu abu wanda zaka cewa lalle 70% ya kasa ga abun da ya kamata ya aiwatar a jihar Zamfara. Ka gane?
to yanzu dai ai akwai wasu tambayoyin da muke da su wanda za su iya validating waga magana da kai.
Gaskiya ce nake gaya ma. To shikenan.
Yanzu ɗaya daga cikin cece kucen da yadda baibai al'ummar jihar Zamfara shine abin da wasu suke alamtawa da cewa gwamna ya amai ya lashe na ikirarin da ya yi ranar Asabar yau sati ɗaya cewa ranar Litinin zuwa Talata za a buɗe layukan sadarwa a sauran ƙananan hukumomi 13. Bayani na gwamna da jin daɗi la'akari da irin halin wahalhalu da al'umma suka shiga rashin layukan sadarwa a ƙananan hukumomi. Kwatsam Litinin kamar mafarki ta zo ta wuce, Talata, Laraba, Alhamis, jiya Juma'a, har yau Asabar.
To
To sai gashi kuma kwatsam mutane suna neman amma faɗa musu shin anya matsala ce kuma an kasa yi mutane bayani. Ya kake kallon ra'ayoyin mutane da cewa ba daidai ba ne ga shugaba ya fito ya yi furuci kuma ya kasa aiwatar da abin da ya alƙawaranta ma al'umma kuma a kasa yi musu bayanin dalili?
Malam Anas, abin da ya kawo mu kenan domin mu faɗakar da al'ummar jihar Zamfara, domin ana yaudarar al'ummar jihar Zamfara, musamman in aka ga mutum yana da alƙibla ga tafiya ce. Ka fahimta? Ka sani shi gwamna na ruwan abu. Yau zan ɗan tsaya muku wasu abubuwa da faru. Shi gwamna, executive order da kaji ana faɗi, order gare. Lokacin da gwamna ya faɗi abu shikenan ya zartar, ya kuma tabbata. Ka fahimta?
To amma wanga bai tabbata ba.
Ya tabbata.
An buɗe, an buɗe.
Ya tabbata. Ka tsaya in ba bayani.
Thunder Blowers Online TV.
Top Age on the
Thunder Blow.